Ɗan Najeriya, jam'iyyar APC ta yi masa yare kowane iri wanda yake ganewa. In wanda ke gani ne ya gani, in wanda ke ji ne ya ji, in wanda ke sani ne ya ga sani. Gwamnatin APC tarayya ba ta da wata manufa a Najeriya, har dai mu ce Arewa.
Sai na sa Kabiru Sani Jaiz da gaisuwar manya. Ga SA na politics, hada wuta da bai da jayayya.
Amma ko da ke wasu ba sa so, kuma wasu ba su ji daɗi ba, don me aka cewa Kabiru Giant ne ya yi wannan abu? Kuma Kabiru Giant ɗin nan ƙwaƙwalwa ta yi tana kawo wuta, ƙwaƙwalwa ta ta san abin da ya kamata yi. Ba haka nake ce makwance ba. Duk abin da zai kawo mai girma gwamna daraja da muhimmanci a cikin al'umma, ni shine na sa gaba. Idan ka diba wannan bawan Allah Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, zuciyar shi abu da take, mutum na wanda yake da tausayi, mutum ne wanda yake da jin kai, amma wasu ɓata gurbi suna nan suna ta ƙoƙarin yadda za su yi su dambala shi don kada ya ci gaba da abubuwan nan da yake na alheri ga al'umma.
Mansi bai yi tunanin cewa ko sun gamsu da yadda gwamnatin jihar Kebbi ke tafiya ba, la'akari da yadda ake ayyuka muhimmai. Ɗauki misali ƙaramar kuma ta Argungu, ga muhimmin titi na ana yi wanda zai ƙara ƙawata gari da samar da ci gaba ga sufuri.
Alhamdulillah, Ƙaura yana iya nashi ƙoƙari a matsayina na ɗan adawa. Amma kana da tunanin adawa ya ga ta yi masa yawa, shi a yin wasu abubuwa da yake yi. Yau duk aka ce gwamnatin Ƙaura babu ɗan adawa, ba wani jigo da yake tsoro, ba wani tashin hankali da ko yana yi ko yana son yayi wani abu na tasiri ba zai yi ba. Adawa shi ke sa gwamna ya yi aiki ko ya so ko bai so ba. Amma in babu adawa, ko da yana da niyyar aiki, wa'annan mutanen da suka shigo suka haɗe shi, wallahi ba za a kama ci ya ji hakim ci gaba ba. Adawa, duk abin da Ƙaura yake yi adawa yake, ya sanya da ya ci mulki.
Kiki kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramamme ya tsokani mayi. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gadama. Eh, IMS Online TV nake nufi. Zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi? To ya dawo. Wanda ya shirya ya fasa. Wanda ya tsaya to ya zauna. Wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, korama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.
Jama'a, assalamu alaikum. Daga gidan rediyon tarayya na Ekuta FM Birnin Kebbi za mu gabatar muku da shiri na musamman tare da Alhaji Kabiru Sani Giant, SA Politics and Power, mashawarci na musamman ga mai girma gwamnan jihar Kebbi a fannin siyasa da kuma inganta wutar lantarki a jihar Kebbi. Tattaunawa ta musamman tare da shi game da batutuwa na siyasa da ke tasowa, musamman da aka shigo wannan sabuwar shekara ta 2025 inda aka fara ta da sabon shafi. Alhaji Kabiru Sani Giant, ai sallama da masu sauraro.
A jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
A watan Disamba shekarar bara ka kaddamar da littafi na Mr. Project. Farawa da iyawa, an shigo 1 ga watan 1 na shekarar 2025 inda aka ga tattaki na musamman, ka kira jama'a daga ƙananan hukumomi 21 na jihar Kebbi daga kowane sassa na ƙwarewa, kuma sun amsa wannan kira. Me ja hankalinku a kai wannan shiri?
Na farko dai muna wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya ba mu dama muka halarci wannan gidan rediyon naku mai albarka. Sannan na biyu, game da book launch da mun ko kaddamar da littafi da muka yi ranar 26 ga watan Disamba, wato mun yi shi ne domin karrama mai girma gwamnan jihar Kebbi bisa ga irin ayyuka waɗanda yake wa al'ummar jiha na alheri. To kuma yana da kyau duk mutumin da ya ɗauko sabga ta alheri, to yana da kyau a bayyana alharansa da kuma abubuwan da yake wa al'umma, domin nan cikin gida da kuma wajen gida da duniya baki ɗaya daga irin manufofin mai girma gwamna da irin ayyukan da yake na alheri ga al'ummar jihar Kebbi. Na farko dai, game da sha'anin aikin da mai girma gwamna yake yi, tun da aka kafa jihar Kebbi ba mu taɓa samun shugaba ko kuma a ce gwamna wanda cikin shekara guda ya yi ayyuka masu muhimmanci a cikin wannan jiha tamu kamar wanda mai girma gwamna Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu yawa al'ummar jihar Kebbi. Na farko, mai girma gwamna lokacin da Allah ya kawo shi ya yi ƙoƙari shi buɗe hanyoyin state capital, a ga an gyara su, an sa wutar street light da sauransu. Wannan babban birnin jiha ya ɗauki sunansa na babban birnin jiha. Sannan mai girma gwamna ya yi ƙoƙari na ba da takin zamani kyauta shekarar ta farko domin manoma su samu abin da za su samu gonakinsu don a samu albarka damuna da abinci. Sannan na uku, an zo babbar sakatariya wadda aka gina don ma'aikatan jihar Kebbi, wadda shekara 12 tun lokacin Sa'idu Ɗakin Gari har Atiku Bagudu ya zo ya shekara 8 aka fita wata wannan aikin.
Mai girma gwamna da ya zo sai ba da muhimmanci akan irin wannan ayyukan domin a tabbatar da cewa ma'aikata an haɗa su waje ɗaya domin ci gaban ayyukan jihar Kebbi. Sannan aka zo shi wannan tallafi da ake yi na al'umma ba dare ba rana, kusan ko da yaushe ana yin tallafi ta fannin mata, ta fannin marayu, ta auren zaurawa, ta fannin tsofaffi, tallafi iri-iri, har na mutane masu lalura, na ba su abinci, na ba su abin hawa, na ba su taimako na jari domin su dogaro bisa kansu da sauransu. So ayyuka ga sunan bila adadin da ake yi wa al'ummar jihar Kebbi, wanda ya kasance ya kamata a ce duka ayyukan nan da mai girma gwamna yake yi an sa su cikin littafi, don ko gobe idan bako ya shigo ko an ka shiga labari na jihar Kebbi, ya kasance za a iya samun tarihin mai girma gwamna. So wannan abubuwan su ne suka ba mu ƙarfin gwiwa. Na kira shi wannan Honorable Abubakar Muhammad, na ce kai marubuci ne, ka zo ka tattara ayyukan mai girma gwamna ka yi mana littafi a kansa. Kuma cikin yadda Allah ya zo yi littafi, muka diba, muka kira wasu profesa guda uku na jami'a, irin Profesa Ahmed Sanusi, Profesa Bello Bada da wannan profesa na Rehan University, suka zauna suka yi editing littafin nan, suka tantance shi. Muka tura mu mai girma gwamna Borno ta hannun MD na Nigerian Airspace Management Agency, shine Injiniya Ahmed Umar Faruk, ya tura mishi, ya karanta kuma ya yi forwarding wannan littafin da cewa littafi ya inganta. Da bisa haka nan muka zo muka zauna muka yi tunanin ya kamata mu kaddamar da wannan littafin don mai girma gwamna, saboda mahimmancin wannan littafin ga mai girma gwamna. Shi ma na tura mishi kwafi, soft copy din shi, ya diba ya gani, ya ga duk abin da aka sa a ciki ya daidai. Ya je umura bai wuce kwana 4 ba, kuma ga kaddamar da littafin nan ya zo kusa, dole sai ya baro aikin shi na umra domin a kaddamar da littafin nan. Kaga wannan littafi yana da muhimmanci ga mai girma gwamna. Sannan wannan littafin shi na da muhimmanci ga al'ummar jihar Kebbi, musamman yaran mu ƙanana da za su tasowa, ya kasance suna da tarihin abubuwan da sun gabata ko kuma abubuwan da shi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu yawa al'ummar jihar Kebbi. So wannan shine ya ba mu ƙarfin gwiwa muka zo muka yi wannan aikin, muka tabbatar da littafin nan ya tabbata ya ingantu, kuma kowane irin mahaluki a duniya zai iya karanta littafin nan ba tare da ya samu wasu kurakurai a cikin wannan littafin ba. Wannan abin alfahari ne da Allah ya ba mu wannan dama kuma muka yi wannan abin. Kuma ina tabbata maka wannan abin da muka yi, banda waɗannan mutanen da ka ji na ambata, irin su Farfesa Bada, su Farfesa Ahmed Sanusi da wannan Farfesa na Rehan da shi Zulun da ya da littafi, tun da ka san a sai Farfesa dole sai ya karanta ya gani, kuma cikin kwana 2 ya karanci littafin kuma ya tabbatar da cewa littafin nan ya yi okay nashi domin a yi printing nashi, a yi launching nashi. Kuma wannan littafin single handedly ni ɗauki responsibility, ni ɗauki nauyin buga wannan littafin, kuma ni ɗauki nauyin ƙaddamar da wannan littafin. Amma ko da ke wasu ba sa so, kuma wasu ba su ji daɗi ba, don me aka cewa Kabiru Giant ne ya yi wannan abu? Kuma Kabiru Giant ɗin nan ƙwaƙwalwa ta yi tana kawo wuta, ƙwaƙwalwa ta san abin da ya kamata yi, ba haka ɗin nake ce makwance ba. Duk abin da zai kawo mai girma gwamna daraja da muhimmanci a cikin al'umma, ni shine na sa gaba. Ba na bi mai girma gwamna don in samu kuɗi ko don in yaudare shi ko don in zalunce shi ko don in zo in haɗa mai ƙarya ko don in kawo mai munahucin wani. Ni ba ni cikin wannan tsari. Tsari na wace hanya za mu bi mai girma gwamna ya samu ɗaukaka, al'ummar jihar Kebbi su amince da shi. Da haka shine aikin da muke yi akan wannan sha'anin littafin. Kuma alhamdulillahi an ƙaddamar da littafi, an yi nasara. Sannan na biyu, ka yi tambaya game da tattaki wanda mun kawa mai girma gwamna, wanda yake Ala Umaru, a tarihin jihar Kebbi ba a taɓa samun a ce mutum shi kaɗai single handedly ya tara wannan al'umma jihar Kebbi, sannan a zo a yi tattaki domin a nuna goyon baya ga mai girma gwamna in ba Kabiru Giant ba. Saboda muna da mu'amala, kyakkyawan mu'amala da al'umma, muna zaune lafiya da ƙungiyoyi, muna zaune lafiya da dukkan mutane, kuma muna ba kowa girmansa. Sannan ba mu ɗaukar munahuccin mutum mu kai, sannan ba mu biya shugaba don mu yi mai munahucci ko tsegumi ko don mu nakasa wani wai mu girman mu shawo. Mu abin da muke nema, wannan shugaba na gari ne, kuma shugaba ne wanda yake aiki domin al'ummar jihar Kebbi. Saboda idan ka diba wannan bawan Allah Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, zuciyar shi abu da take, mutum na wanda yake da tausayi, mutum ne wanda yake da jin kai, amma wasu ɓata gurbi suna nan suna ta ƙoƙarin yadda za su yi su dambala shi don kada ya ci gaba da abubuwan nan da yake na alheri ga al'umma. Ina tabbata maka, Alhaji Umaru, al'ummar jihar Kebbi suna nan suna Allah wadda da waɗannan mutane. Muna roƙa mai girma gwamna Allah, ba su da wani aiki banda cin sunan mutane, ba su da wani aiki banda ba su son duk abin da zai kawo ma mai girma gwamna daraja ɗaukaka, ba su ne. Jam'iyya guda muke, mutum guda muke biya.
Amma sai a ce wai wannan Kabiru Jayin yayi, wato shi an hitar da Kabiru Jayin gehe, ba dan ƙaura na ba. To su ai an ƙauran mina na sun kawo mai girma gwamna na ci gabansa, mina ne suka yi? Amma idan mutum ya zo ya yi kuma sai ya zama abin ƙiyayya cikin al'umma. Yanzu tattakin nan da mun kai, banda zakkuwa Buhari 2015, ba a taɓa wani taro a jihar Kebbi wanda ya kai irin wannan da mun kai ba. Sannan T-shirt ɗaya mun buga ta hai kwara 10,000. Sannan hijabin ga na mata mun buga ya hai kwara 5,000. Sannan duka sponsored by political advisor Alhaji Kabiru Sani Jayin, don su nuna soyayya ta da ƙauna ga mai girma gwamnan jihar Kebbi. Kuma mun ka kira waɗannan ƙungiyoyi, kuma suka aminta, suka zo suka ba mu goyon baya saboda muna zaune lafiya da su. Mutum shi zo hitara irin taron da mun ka tara, ko su haɗa kansu su gaba ɗaya masu yaƙi da ni su yi irin taron da ni, in gaskiya na.
Tun da manufa ka ci gaba, kuma gashi Allah ya ɗaga darajar ka idan duniya, menene saƙonka na godiya game da wannan dubun dubata al'umma wanda kai kira kuma suka amsa?
To, na farko dai ina wa duka ilahirin al'umma da ƙungiyoyi waɗanda suka zo suka ba mu goyon baya muka haɗa wannan taron, kuma wannan abun ya nuna muna zaune zaman lafiya. Sannan babban abin da ya fi bani burgewa, wanda yake na faɗa mai girma gwamna, na ce kada a sake yaudarar ka a zo a anshi kuɗi miliyan 200 ko 300 a hannunka a ce za a tara maka taro. Wannan taron da na tara na sauran miliyoyin mutane, babu wanda na ba ko sisin kobo ya zo wannan taron. To da haka kada gobe a sake yaudarar ka a ce za a banga wanda duk ya ce ya isa shi na ya tara maka jama'a, to hite ya kawo jama'a mu gansu a idanunmu. Mu waɗanda mun kawo, duk da mutum bai ƙaunar mu, duk da mutum bai son mu, ya ga abin da mun kawo kuma ya ga al'umma. Ko shi a hasidin iza hasara ya tabbata cewa taro ya kai taro. Da haka muna wa Allah godiya, kuma muna wa al'ummar jihar Kebbi godiya, musamman mata da suka bar gidajensu suka zo suka yi tattaki. Wannan taron da ka gani, har da matan aure ba a bar su a baya ba, sun yi tattaki domin su nuna goyon bayan su ga mai girma gwamna. Sannan kowane al'amari da ka sai na rayuwa akwai jagoransa, ko kuma mun nuna jagoranci, ko mutane sun aminta da jagoranci wanda mun ka nuna, kuma sun ba mu goyon baya, kuma an wa mai girma gwamna taro, kuma an ba shi goyon baya cewa ko gobe ya hito za a sake zaɓen sa. To mu wannan abun shine a gurin mu, mu taimaki mai girma gwamna, mu jawo mishi al'umma, ba mu zo mu kama raba shi da mutane ba, muna an anci da tsegumi wanda ba shi karewa. Kuma muna roƙon Allah duk masu kawo mishi tsegumi, masu kawo mishi an anci, Allah shi raba shi da su cikin sauƙi ba da wahala ba.
Kuna kadami na maraba da baki a daidai wannan lokaci, hasashe da ake akwai tawaga na jam'iyyar PDP da za su sheka zuwa jam'iyyar APC. Me za ka faɗa dangane da wannan ci gaba da kuke hasashen samu?
To ka san ita siyasa dama haka ta gada. Yau ana cikin nan, gobe a shiga wannan, ji ma ba a san abin da za a yi ba. Muna fatar idan Allah ya shigo da su lafiya, to Allah ya sa su shigo da zuciya guda, ba tare da wasu manufofi ba, ba tare da na ƙoƙarin su danne mutanen da suka iske ciki ba. Saboda mutumin da ya kama an ka cimma nasara da wanda ya yaƙe ka ba su zama ɗaya. Kuma muna roƙon shi ma gwamna, idan waɗannan mutane sun shigo, Allah shi ba shi ikon wa waɗannan mutane 'yan APC na farko, ya ba shi ikon yi musu adalci. Kada waɗannan mutane, wannan guguwa ta zo ta iske da taso da tsaye ta zauna iskan da akwance a yau mutane amana. Waɗannan mutanen ba tare da su muka ci zaɓen ƙaura ba, yanzu kuma Allah ya kawo su, to jam'iyya ta ƙara girma, amma kuma a dibi mutanen da an ka fara da su, su kuma waɗanda sun ka shigo, abin da duk Allah ka cishe su cishe su, amma kuma a dibi waɗanda an ka fara da su. Muna fatar wannan haɗewar da an kai, Allah sa ta zama alheri.
Kuna tunkarar shekara 2 nan gaba kwaɗan, na kan yi wannan tambaya, ya kake hasashen gwamnatin Ƙauran Gwandu ga al'ummar jihar Kebbi ta fannin ci gaba a dukkanin ƙananan hukumomi 21 waɗanda ku nema alfarmarsu?
To yanzu dai abin da ake ciki, ka gani, musamman ni matsayina na political advisor na mai girma gwamna, kuma wanda ya fara zagaye akan nema ma Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu al'umma domin su bashi goyon a zaɓe shi. Ni na bayan an cimma nasara an ci zaɓe, na zagaya 21 local government, ina wa mutanen nan da ni nemi alfarmasu na abi ƙaura yi musu godiya, kuma abin da Allah ya hore mini alheri kuma in basu. Haka na zagaye 21 local government, duk inda na je ina ba da miliyan 1 ga waɗannan ƙungiyoyin da ni nemi alfarma gare su. Sannan bayan mutanen da nake da mu'amala da su ta hulɗa ta rayuwa yau da kullum, wanda nake iya cire abu cikin aljihuna banda wannan abin da na basuwa in basu. Kuma a tarihin jihar Kebbi ba a taɓa samun ko kwamishina ko advisor wanda ya yi abin da ni ba na bayan cin zaɓe shi koma shi yawo shina wa al'umma godiya. Wannan na fara da shi ne har ita jam'iyya ta ga cewa ya dace shi ma gwamnan shi fita, amma dai already kayan a fita mu mun riga mun yi wannan, ko mutane sun gansu da abin da ni, idan wasu na kallo na da sun ganni sun ga ƙaura, kuma haka aka yi, kuma an cimma nasara. In ma gwamna ya hita yawo local government, local government, ko da wasu ba su faɗa ba, wasu sun faɗi na zagayo, saboda wasu hasada ta yi musu yawa, ko kuma wasu shugabanni suka ce kar ku faɗi Alhaji Kabiru ya zo nan wajen ku. To ko ba su faɗa ba, mai girma gwamna ya sani, kuma al'umma sun sani, kuma wasu na faɗa don ba su jin tsoron kowa su ce Alhaji Kabiru ya zo nan, da haka a musu godiya ga Alhaji Kabiru, suna haɗa mai girma gwamna. Da hakan ga ko a faɗi ko ka a faɗi, Alhaji Kabiru Giant ya yi. Kuma sannan wannan taron da ni shi an nuna cewa tabbas ina zaune da mutanen jihar Kebbi lahiya, kuma mutane sun zo sun ba mu goyon baya, kuma aka ce mu nasara. To don hakan ga yanzu abin da nake roƙo ga al'umma, ƙara zura idanu su gani irin ayyuka na alheri da wanda mai girma gwamna zai ci gaba da su. An faro ana batun kai gab ga shekara 2. To yanzu shekara ga ta uku da a tafi, insha Allah ina tabbata maka mai girma gwamna kuma zai ba da muhimmanci akan kungiyoyi domin a taimaka musu su samu tsayuwa bisa kansu, saboda idan ƙungiya tana tsaye bisa kanta to ta wuce walakanci, kuma ba za a ce taɓa zarafinta ba. Amma in ƙungiya sai ta roƙa ne a bata, to bata hita walakanci. Da haka insha Allah mai girma gwamna zai mai da muhimmanci wajen sha'anin ayyukan da ba a kare na wasu local government ba, sannan da kuma tallafa ma kungiyoyi don an taimaki al'umma. Yanzu abin da ya rage, kungiyoyi waɗanda masu zaman kansu, wanda gobe in za a taro su ne ake nema su zo su cika taro, to za a bi hanyoyin da za a taimaka musu. Kuma mun yi magana da su, duk ƙungiyar da annan ta tabbatar da cewa tana da takardunta cikakku, saboda lokacin da ya zo nan da za a fara wannan tallafin, to za mu yi tsaye mu tabbatar da cewa an tallafa musu domin su tsayu bisa kansu ko su dogaro bisa ƙahonsu.
Da fatan an ji daɗin kasancewa da Alhaji Kabiru Sani Giant, mashawarci na musamman ga mai girma gwamnan jihar Kebbi a fannin siyasa da kuma inganta wutar lantarki a faɗin wannan jiha. Mun tattauna da shi kan batutuwan siyasa da dama. Muna fatan kun ji daɗin kasancewa da wannan shiri daga gidan rediyon tarayya na Equity FM birnin Kebbi. A madadin dukkanin abokan aiki, Umar Sani Kofar Na'isa da na gabatar ke cewa ku wuni lafiya. Bisalam.
Alhaji Kabiru Sani Giant, wannan ya kori masu kankan ba.
Jama'a, assalamu alaikum, barka da wannan lokaci daga gidan rediyon tarayya Equity FM. Ga shiri na musamman za mu gabatar muku tare da matashin ɗan siyasa, matashin ɗan gwagwarmaya. Ɗan hakikanin jam'iyyar PDP a jihar Kebbi da ƙaramar hukumar mulki ta Argungu. Ba baƙo ba ne, amma dai gabatar mana da kanka.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Comrade Mansur Adamu Gulma, wanda aka fi sani da Mansi Gulma, ɗan takarar ɗan majalisa na jiha a ƙarƙashin jam'iyyar PDP, ɗan takarar ciyama a zaɓen da ya wuce a ƙarƙashin jam'iyyar mu ta PDP mai albarka. Mai wakilcin sanatan mu, Sanata Dr. Yahaya Abdullahi a ƙauyuka.
Mansi Gulma, bari mu kamo ta daga sama. Ɗan jam'iyyar PDP kake na gidan gaba, domin an ga irin gudunmawa da gwagwarmaya da kuka yi ganin cewa wannan jam'iyya ta kai labari, musamman a matakin ƙasa da kuma nan jihar Kebbi a matakai daban-daban. Bari mu duba wani hali ake ciki a siyasar tarayyar Najeriya.
To alhamdulillah, ɗan Najeriya, jam'iyyar APC ta yi masa yare kowane iri wanda yake ganewa. In wanda ke gani ne ya gani, in wanda ke ji ne ya ji, in wanda ke sani ne ya ga sani. Gwamnatin APC tarayya ba ta da wata manufa a Najeriya, particularly mu dai har dai mu ce arewa. Ba ta da wata manufa gare mu, ba ta da wani fata gare mu mai kyau. Najeriya an shiga ƙangin da ba a taɓa shiga ba a siyasa. Talaka ya zan in ma'aikacin gwamnati ka kai ba ka ima kanka. In ɗan kasuwa kake, sai dai mu ce ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan haka mu yanzu muna jire, muna saurare zaɓe mai zuwa, in akwai mutum guda a arewa, ko malami ko ɗan siyasa ko wani sarkin gargajiya da adda ƙimar da zai hau mambari ya ce a koma zaɓen wannan gwamnati. Mun sani, an sani, duk wanda zai kawo Tinubu a Najeriya to sai dai ra'ayi na kansa, buƙata tashi ba ta al'umma ba.
To amma Mansi, ana ganin kamar kun yi sauri. Gwamnatin nan bata ko shekara 2 ba, kuma akwai tsare-tsare masu kyau wanda za a saita tarayyar Najeriya ganin cewar an samu sauƙi kamar yadda kuke kokawa, abubuwan za su daidaita idan kuka ƙara haƙuri nan gaba kaɗan.
To alhamdulillah, ai duk tsare-tsaren da gwamnatin APC ke yi ai ta riga ta yi. Wani tsari ne za a wa ɗan talakan Najeriya? Mutumin da ke sayan litan mai 200 ya dawo yana sayan ta 1,000 da wani abu. Mutumin da ke sayan buhun shinkafa 30,000 ya zo yana sayan shi 100. Mutumin ga mutane ba su ima kansu, ba mu da tsaro a arewacin Najeriya.
To amma Mansi, ai ko ɗan kwanakin ne ana hasashen cewar da man da kayan abincin sauƙi zai zo daga Allah nan gaba kaɗan.
Allah ya kawo mana sauƙi. Gwamnatin tarayya, gwamnatin APC ba tsarin da tawa talaka domin ya samu sauƙi.
To mu dawo nan jihar Kebbi. Ɗan jam'iyyar PDP ne kai na gidi kuma na gidan gaba. Akwai hasashe da ake na cewar masu gidajenku za su dawo cikin jam'iyyar APC domin kama gwamnatin jihar Kebbi a yi tafiya guda a ciyar da jihar nan gaba. Ya Mansi ya ji wannan labari?
To kamar yadda ka tambaye ni kace ana hasashe ko kuma ana raɗe-raɗayen jigogin mu su dawo APC. Mu ba mu da wannan labari. Kamar yadda ka ji an ji ne kawai, officially ba mu ji ba. Amma dai Mu matasan jihar Kebbi, 'yan PDP, muna nan kan bakanmu a PDP. Muna kira ga jigoginmu, in ma bibiya su ne ake domin su da APC, sorry, su rufa ma kansu asiri, su tsaya inda suke domin su yi daraja. Dan yanzu ban san kima ba ga wanda wata sanata, wani sanata wanda adda kimar da zai dawo ya ce mu zaɓi Tinubu. Sun ce mana Tinubu ba shi da aƙida zuwa ga Arewa, kuma yanzu ya bayyana, duk wanda an Najeriya ya ga cewa Tinubu, maganar da Naja ta faɗa na cewa bai da manufa da Arewa, an gani ana cikin azaba. Cewa yanzu idan suka dawo, shin menene za su ce mu mutanen Arewa? Mu dawo mu yi Tinubu, mu kalle su da wani ido. In su an biya musu buƙatar su ce personal interest, to mimi za mu ce ma al'ummar Najeriya? Amma ni ba zan ce zan yi APC ba ko zan yi APC. Magana ta ce ina kalubalanta duk wani ɗan siyasa da a Arewa ya zo ya faɗa mun abin da za mu yin tallar Tinubu da shi na 2027, to za mu yi Tinubu. In dai akwai abin da za mu faɗa ma al'umma, ga abin da an kai musu, ga manufar da suke da ita, ga abin manufar Tinubu ta alheri ga 'yan Arewa, to in dai akwai ta, a zo a gaya mana mai Tinubu. Amma
in zama su dan ƙaramin misali, ga titi nan za a ɗauka tun daga Sokoto sai ya dire Lagos. Wannan ba ciwo ba ne domin a inganta fannin sufuri? Dan kasuwa hake fa.
Wannan ba ci gaba ba ne. Me yayi amfanin titi? An yi titi daga Sokoto zuwa Lagos, an yi titi daga Sokoto zuwa Abuja. Kai talaka baka isa ka hau titin nan ka shiga mota ka je inda zaka je ba. Yau wanda ji Kebbi, Sokoto, Zamfara, ka yi tafiya zuwa Sokoto tashi hankali ne, balle ka ce zaka je Zamfara. To me amfanin titi? Wa za su wa titi? Ai ba titi muke buƙata ba yanzu, muna buƙatar tsaro ne, ka kwanta gidanka hankalinka kwance.
To yanzu idan ta tabbata Mansi baya tare da waccan tafiya, ba za a ganka tare da su cikin jam'iyyar APC ba?
Gaskiya ba na tunanin ni Mansur Adamu Gulma na yi tafiyar APC, dan ban ga wani ci gaba zan je al'umma ta ba in ce musu su zo ga ci gaban da gwamnatin APC ta kawo musu. Komi ana yin shi ne da dalili, ba ra'ayina ba ne ni me zan samu, me da zan gaya ma al'umma, menene gwamnatin. In ce musu su yi gwamnatin Tinubu su sai buhun shinkafa 80,000, tafiya da mota ta wuya, talaka ba mai ima kansa, babu ma'aikacin da ka iya ci da kansa a gwamnatin Tinubu da albashinsa. To menene za ka kamfi da shi? Ku zo mu yi Tinubu, ya muna alƙawarin zai ba mu na abu. Wannan ba siyasa ba ce ta ci gaba.
Kafa juye juye magaman da tsintsiya.
Ba na cewa ba zan yi ba, amma fa da dalili irin wanda zan iya nuna ma al'umma wanda ka gani. Ni na sani, kai ka sani, mai saurare ya sani, gwamnatin APC ba ta da tsari.
Yanzu labarin sauyin shekan nan, misali, ka ji mamaki da ya bulla daga yankin ku na Kebbi ta Arewa?
Na yi mamaki da na ji sanatan mu mai girma jagora na ake tunani zai koma APC. Na yi tunani irin zaton da mutane ke masa na mutumin kirki, abin duniya bai dame shi ba. Na yi tunani sosai, mutumin da zai iya barin majority leader saboda ta mutane da irin bala'in da mun ka shiga a tunanin APC. Yanzu talakawa suka tausaya, muka yi gwagwarmaya aka zaɓe shi, yanzu dare ɗaya saboda tunanin wasu mutane a ce ya dawo APC. To akan wani dalili? Akan shi ma ya yadda a ci gaba da azabtar da mutane, ko kuma akwai wata hujja? Amma ba mu sani ba. Sai in ya ba in akwai wasu dalilai ya ɓoye a matsayinsu na sanatoci, su sun ka sani, wanda mu ba mu sani ba.
To amma ba tun yau ba, akwai ɗan majalisar ku da kai aka yi fafutukar ganin cewa ya kai ya daɗe da koma jam'iyyar nan ta APC domin ya ba da tasa gudunmawa a yi tafiya guda ɗaya ta tsintsiya dunkulalliya maɗaurin ki ɗaya domin a ci da jihar Kebbi gaba, musamman ma ƙaramar hukumarsa ta Argungu. Ba ganin irin wannan kishi su ma yasa za su biyo sawu?
Ai alhamdulillah, duk wanda Argungu Local Government ya sani, Argungu Local Government a da suke yi, kuma shi dan majalisar mu ba sun yi magana shi ba, amma tunda kayi mun tambaya zai magana akan shi. Da yadda Allah tarihi zai maimaita kansa. Mu ya fi kowa zama shaida cewa ba gwamnati ke ba da mulki ba. Dan in gwamnati ke ba da mulki, 2015 yayi nema a ƙarƙashin ɗakin garina gwamna, bai ci zaɓe ba. In kuma gwamnati ke ba da mulki, a 2023 wanda ya kayar second tenure yake kuma tare da gwamnati, bai ci zaɓe ba. Don haka al'umma suka tausaya masa suka zaɓe shi, ba wai don wani daraja ta gwamnati ba, don tausayi. Amma yanzu bancin ya ci mulki yana tunanin gwamnati ke ba da mulki. To da yadda Allah tarihi zai maimaita kasa. In dai gwamnati ke ba da mulki za mu gani, in kuma al'umma ke ba da mulki za mu gani.
Menene kiran Mansi ga matasa irin ka, 'yan siyasa, 'yan gwagwarmaya masu rajin kawo ci gaba da tabbatar da adalci tsakanin matasa da jiha da kuma ƙasa baki ɗaya?
To alhamdulillah, kira na ga matasa kira biyu ne. Jama'a matasa, mu yi hankuri mu nemi sana'a. Wallahi ba adawa sai da dawa.
Babu da za a yi ka yi adawa sai da har ka yi. Wa'annan mutane namu, especially jihar Kebbi, wa'annan jigogi namu da ba su yadda da adawa ba, ba su yadda da rashi ba, ba su yadda da a yi ba da su ba. Wallahi duk matashin da bai da haraka yi zai zama kamar jani talo, duk inda an kai can yayi. Yau a ce a jihar Kebbi duk babu wani ɗan siyasar da ke iya yin gwagwarmaya a yi gwamnati ba da shi ba. Yau abun kunya ne. Sanata Adamu Aliero dan ya koma APC ba abin mamaki ba ne. Duk wanda ɗan jihar Kebbi da kai ɗan jarida da wanda ya san yanayin Sanata Adamu Aliero da wanda ya san yanayin siyasa, abin da an mamaki shine a gama mulkin shekara 4 yana adawa. Ba abin mamaki ba ne dan ya koma, dan an san ba zai iya adawa ba. Dan haka matasa su tashi su nemi aiki, su yi gwagwarmaya, su bar sauri, su tsaya su neman makansu yanci. Wa'annan mutane namu na jihar Kebbi wallahi ba su shirya siyasa ba. In dai babu adawa, wallahi har da ƙaura da ake tunanin yayi abun ƙwarai ko yayi wani abu, wallahi ba zai yi ba.
To amma Mansi, gani ake yi gwanda a so a yi tafiya guda ɗaya ta haɗin kai maimakon a ja gefe a yi ta adawa ana fafatawa.
Ai dimokuraɗiyya ba ta nemi tafiya ɗaya ba. Da in tafiya ɗaya za a yi, sai a bar shi monarchy system of government. Dole a duk duniya, duk inda an ka ci gaba, adawa ke kawo a ci gaba. Yanzu alhamdulillah gwamnatin APC suna da gwamna, mu muna da sanatoci guda uku. Sanatocinmu ya kamata a ce sun tsaya, sun jajehe, sun taimaka ma mutanensu da al'ummarsu, sun haɗa kansu, su uku suna iyawa ja da gwamnati. Gwamna shi kuma na jiha ya kamata ya tsaya mutanen shi da suka wahala da shi hija a gina jiha, sannan a yi gwagwarmaya. Kowane na jin tsoron wani, to a lokacin za a jiha aiki. Amma sun baro mutanen da suka yi musu halacci sun to sun haɗe da gwamnati. Shin ina gwamnati za ta aiki? Su ma da su ko dama ba su san yin aikin komai, sun to sun haɗe. Kaga an kashe ƙasa kenan. Wa kake jin tsoro kenan? A ana za kai siyasa. To amma alhamdulillah kan mutane ya fara wayewa. Dan kana bisa mulki ba lalle ka ci zaɓe ba, in dai ba kai abin da ya kamata ba. Dan shi wannan gwamna na jihar Kebbi shi a shaida. Wanda ya aza shi gwamna ne, shi bai ci kujerar shi ba, amma shi ya ci tashi saboda Allah ke bayarwa. Na haka ƙalubale ne gaba gare su. Muna ba su shawara, in ma ba su koma ba, to wallahi ka su koma.
Ka san abin da babba ya hango, ƙarami ba lalle ya hango ba. Tafiyan nan a matakin jihar Kebbi a gansu tare da mai girma gwamna. Mansi bai yi tunanin cewa ko sun gamsu da yadda gwamnatin jihar Kebbi ke tafiya ba, la'akari da yadda ake ayyuka muhimmai. Ɗauki misali ƙaramar kuma ta Argungu, ga muhimmin titi na ana yi wanda zai ƙara ƙawata gari da samar da ci gaba ga sufuri.
Alhamdulillah, ƙaura yana iya nashi ƙoƙari a matsayina na ɗan adawa. Amma kana da tunanin adawa ya ga ta yi masa yawa, shi a yin wasu abubuwa da yake yi. Yau duk aka ce gwamnatin ƙaura babu ɗan adawa, ba wani jigo da yake tsoro, ba wani tashin hankali da ko yana yi ko yana son yayi wani abu na tasiri ba zai yi ba. Adawa shi ke sa gwamna ya yi aiki ko ya so ko bai so ba. Amma in babu adawa, ko da yana da niyyar aiki, wa'annan mutanen da suka shigo suka haɗe shi, wallahi ba za a kama ci a jihar Kebbi ci gaba ba. Adawa, duk abin da ƙaura yake yi adawa yake, ya sanya da ya ci mulki kare biri biri jini biri.
A ganin Mansi Gulmato, wannan haɗewa ba za ta zama alheri ga al'ummar jihar Kebbi ba?
Babu alheri gare ta. Har su yan APC da suke ganin kamar sun samu ƙari, wallahi sai sun yi kuka.
Me dalili?
Dalili shine wa'annan da suka wahala da ƙaura, Allah ya kai shi mulki yanzu, in wa'annan tsohohin suka shigo, to su za su nuna su suka iya, a yi musu tsarin mulki irin nasu, domin ba ci gaban jiha a gabansu ba, ci gaban ra'ayinsu a gabansu. Duk wanda a jiha Kebbi ya san wannan. Dan in ci gaban jiha a gabansu, to su koma gehe su yi adawa da shi wannan gwamnan. Yana so yana gani zai yi abin da bai tashi ba.
Cikin minti 1, da me za ka rufe wannan tattaunawa?
To alhamdulillah, muna godiya ga Allah. Kamar da na faɗa ba, tattaunawa ta ƙarshe, abin da nake so ga matasa su nemi sana'a. Sannan magana ta ƙarshe, jihar Kebbi, jihar Kebbi, jihar Kebbi ba mu da 'yan siyasa, ba mu da jigogin siyasa, saboda mutane ne ragaye su ma zaune, ba su iya yin kasuwa, ba su iya yin komai, kowa bai so a ce ana gwamnati ba da shi ba. Wannan shine zama mutane, kuma ba a siyasa babu ci gaba in babu adawa.
Tattaunawa ta musamman kenan tare da matashin ɗan gwagwarmaya, matashin ɗan siyasa, kuma ɗan jam'iyyar PDP a ƙaramar hukumar mulki ta Argungu da jihar Kebbi, wato Mansur Adamu Gulma. Da fatan an ji daɗin kasancewa da wannan tattaunawa tamu da shi sai wani lokaci. Daga gidan rediyon tarayya Equity FM, a madadin dukkanin abokan aiki da suka hidimta, Umar Kofan na suke cewa a wani lafiya.
PDP jam'iyyata ban so a zukata.
Kiki kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramamme ya tsokani mayi. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gadama. Eh, IMS Online TV nake nufi, zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi? To ya dawo. Wanda ya shirya ya fasa. Wanda ya tsaya to ya zauna. Wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira, kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, ƙorama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.